Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan yadda za ki amfani da ganyen maina, wato neem da muka sani, bishiyar maina ko bishiyar darbejiya, yadda za a amfani da ita domin a haɗa mai wanda shi man nan yanda za a ke duk wasu matsalolin fata kamar ƙuraje ko tabo ko duk wasu matsaloli na fata dai za a iya amfani da shi wannan mai da za mu faɗa. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha, domin ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu idan kina so ki haɗa wannan sinadari, yanda za ki haɗa man shafawa wanda zai ke maki maganin matsalolin fata. So yanda za ki shine za ki nemi ganyen maina, ganyen bishiyar darbejiya da kika sani, za ki cicciro shi da ɗan dama. Idan kika ciro ganyen bishiyar darbejiya da kika sani, in kika ɗan cicciro shi da dama, so sai ki wanke shi. Idan kika wanke shi, in kika wanke shi sosai ya wanku, so sai ki ɗauko sai ki samu turmi, sai ki ɗan daddaka shi, ki daddaka, ki daddaka, ki daddaka shi har sai ya zama na ya ƙara markaɗewa sosai. In kuma da yanda zaki ki blending ɗin shi, zaki iya blending ɗin shi, ko kuma ki daka shi, ki daddaka shi sosai har sai yayi ruwa-ruwa sosai. Idan yayi ruwa-ruwan nan, so shi dama yanda ake so ruwan shi ake so ki matsa wannan shi ruwan da bishiyar darbejiya, ganyen bishiyar darbejiya. Zaki iya lokacin da yake kina ɗan samar ruwa sai ki blending ɗin shi, amma kar ya zama na da yawa ruwan da zaki samar, sai ki blending ɗin shi. Idan kika yi blending ɗin shi, sai ki tace shi. Idan kika tace shi, sai ki matse ruwan. Ana so ki matse ruwan shi, ruwan wannan ganyen bishiyar darbejiyan shi ake so. In kika matse, kika matse, kika fidda ruwan wannan ganyen bishiyar darbejiyan, sai ki samu abu mai kyau sai ki bar shi. Idan kika samu abu mai kyau kika bar wannan ruwan ganyen bishiyar darbejiyan, so yanda zaki shine sai ki nemi gari. Garin ko zaki iya neman kowanne iri, ko misali garin fulawa ne, ko garin dawa, ko garin shinkafa. In dai gari ne mai kyau da kika sani, za ki iya amfani da shi. Idan kika samu wannan garin, sai ki ɗebi kamar cokali ɗaya sai ki zuba a cikin wannan abun, depending da yawan da wannan kika samu wannan ruwan. Idan misali kin samu wannan ruwan bishiyar darbejiyan kamar cokali 3 zuwa 4, so shine za ki ɗebi wannan garin ko waɗannan abubuwan da muka faɗa, ko masara ko dawa ko shinkafa ko fulawa, za ki ɗebi garin shi mai kyau kamar cokali ɗaya sai ki zuba, sai ki gauraya shi, ki gauraya, ki gauraya har sai garin nan ya koma cikin wannan ganyen bishiyar ruwan ganyen bishiyar darbejiyan. Idan garin nan ya koma ciki ya zamana ya haɗe sosai, sai ki samu ƴar tukunya sai ki zuba mata ruwa. Idan ruwan nan ya fara tafasa, sai ki ɗauko wannan sinadarin da kika gauraya na garin su masaran nan ko dawa da kika samu, sai ki wanda kika zuba a cikin wannan ruwan ganyen bishiyar darbejiyan, sai ki ɗauke shi sai ki ɗora a wannan cikin ruwan nan inda yake tafasa. Idan kika sa a cikin ruwan nan da yake tafasa, sai dai ki kula kar ya zama wannan abin da kika sa ya koma ya faɗa cikin wannan ruwan, ya zama ruwan ya shigo cikin shi. Idan kika sa sai kina gauraya shi, kina gauraya a hankali a hankali. Idan ya kama minti 5 yana samun zafin wannan ruwan tafasasshen, so sai ki sauke shi. Idan kika sauke, sai ki ƙara gauraya shi, ki gauraya shi. Idan ya sha iska, sai ki samu ƴar kwalba ko ɗan robar da kike so ki zuba, sai ki juye shi a ciki. Idan kika juye shi a ciki, sai ki bar shi. So wannan haɗi ya haɗu. Yanda zaki na yi shine duk lokacin da kike so ki shafa, sai ki ɗan samu wannan, sai ki buɗe wannan roba, sai ki lakata, sai ki shafa a guraren da kike ganin ko ƙuraje ne ko ƙyasbi ko duk wasu matsaloli na fata dai, da su za kina amfani kina shafa a wannan gurin. Insha Allah in dai kina shafa, za ki ga dandanan kina samun sauƙi a matsalolin fata. Za ki ga duk wannan matsalolin da kike fama da su a fatan ki, za ki ga kin samu sauƙin su sosai. In ma ƙuraje ne, za ki ga suna mutuwa. In ma tabo ne, za ki ga duk yana ficewa daga jikinki. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.